Saboda kai malami ne mai wa'azi. Duk cikin abin da ka ambata na ƙalubalen nan, baka ambata mu wanda suke mun san ka a fagen wa'azi, duk da cewa mun san cewa kuma kai gwani ne akan harkar boko. Shin ba mu dame ka ba da yawa lokacin da kake minista? Ba mu yi korafi da yawa akan ka ba kan cewa baka yi abin da ya kamata ba, baka ba mu ragon layya ba, duk da cewa na san kana ƙoƙari? To amma dai shin waɗannan ba su zamto maka wannan ba ƙalubale ba ne ba, ko ka ɗauke shi ne a matsayin abu na yau da kullum?
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na farko da kafa da a karantar da addini, ina ga a public, banda ma irin na islamiyya, shekara 35 yanzu. A lissafin Bature daga 1988 aka fara samun public wa'azi a bainar jama'a. 1988, kaga zuwa yanzu akalla kana da shekara akalla 35 zan ce ana yi. Kuma alhamdulillahi kullum ana ƙara experience a ciki. Allah ya karɓi daidai ɗin inda muka kuskure, Allah ya yafe mana. Abin da ka faɗa ɗin ƙalubale ne, sai dai ba kowane abu ne ake faɗansa a cikin jama'a ba. Daga cikin wahalan da muka sha, misali, a doka ta Najeriya babu dokar da ta ba wa minista daman ya ba da kwangila. Duk Najeriya babu dokar minista ba da kwangila. Na farko, idan za a yi advert a yi kwangila a wuri, permanent secretary yake yi. Na biyu, akwai tenders board da ake yi, wanda za a zauna a nan ake meeting, wane ya yi nasara a bashi, wane bai yi nasara ba kada a bashi. Minista bai a doka bai isa shiga wurin ba a ministirin. Permanent secretary shine chairman din. Directors na ministry su ne members, kamar director na finance, na procurement, na legal, su ne members. So kaga dukkan process din babu inda minista da ke alhaki a cikin ma ne ya bayar. So daga wasu ministers suna yi shi, za ka ji ana ta rikici a ministirin tsakaninsa da permanent secretary. Amma ni tun da na je na zama minista har na kammala a ministirin, ban taɓa ba wani mutum kwangilan naira ɗaya ba, saboda doka bata bani dama ba. Babu dokar da ta bani. Iya inda dokar ta tsaya, a nan na tsaya. Kuma duk ministirin ba wanda zai ce wai ga wani aiki nan da ni an bani na yi, ban taɓa yi ba, saboda dokar bata bani dama ba. In dai ka zo ka kana da complaint, sai ce to ka je ka bi tsari. A'a, an ce za a miƙa takardu, sai ce to je ka wajen perm sec, in ka cancanta za su maka. To mutanenmu da dama, Dr. Ibrahim, ba kowa ya san dokar ba. In ka shiga kana almajiri yanzu, yadda wasu minista suke zuwa su yi ta faɗa da permanent secretary akan kwangila, inda rana ɗaya na ji na ce sai an ba wa wane, to da duk masu addini sun shiga uku. Daman hujja ake nema karar a ce ka je ka shiga aikin da ba naka ba. Kawai abin da ake nema kenan. Kula ga wannan, sai zama ban shiga harkar da ba tawa ba. Iya abin da doka ta ce shine iko na, a kai na tsaya. Masu addini wani zai zo shi sai ko wasu wanda ka sai mutum ya zo ce ya zo ka bashi kwangila. Wani ma babu advert, babu aikin haka, sai ɗauka takardu sai ce ga mai kamfani kaza ce idan aka bayar za a bashi 20%, sai a bashi. To ta masa bayani ba kowa zai fahimta. Wani ma kana bayanin kansa sai zama ya shiga wani damuwa, shi bai ma fahimta abin saboda ba harkarsa ba ne, kuma yana so sai ya shigo harkar yanzu an bashi. Kuma laifin yan kwangilan ne. Duk wanda suka san kake ga girman sa, su sun san ba alhakin ka ba ne, amma sai a jojen sa, Allah shi gafarta malam, akwai aiki kaza da a wuri kaza, an samu aiki kaza, za mu baka 20%. To shi idan yake 20% sai ya rude, sai ce to mu tafi Abuja. Ai shi ga misali, Malam Ibrahim, waɗanda suke zuwa Abuja ban bani nan ma ya sauke su a hotel, a ɗauki nauyin abincinsu, har inda a tafiya na gansu ba za su irgu ba. So da haka duk abin da aka samu dama na alkhairi ba da na yi personally, kamar ragon layya a azumi, wannan aljihuna ne. Duk abin da na aljihuna kuma tsakanina da Allah ne, ba na buƙatar na bayyana wa duniya ta sani.
Yawa, sai in ce Duk da haka
Amma duk da haka akwai hanyoyi da aka taimaka mutane da doka bata hana ba. Waɗannan suna nan da dama, kuma sun fi shurin masaki da within doka an ba da dama, ko kuma wata alfarma a wani wuri ma da bai shafe ka ba, ka ce ok, gawa ne iya neman alfarma kaza, ku duba idan ya cika sharaɗi a taimaka masa. To wannan kuma da dama ta wannan hanyar sun yi qualifying, Allah ya ba su. Da dama an sama musu aiki. Ran da nake compiling adadin jama'ar da kawai na sama wa aiki, Allah shine shaida, da na ga adadin su da suka samu aiki a wannan shekaru, wallahi dokta, ina zaune kawai sai na ji kwalla na farin ciki na zuwa daga zuciyata. Daga Gombe suka kira ni, state government suka ce suna so su ga adadin ayyuka da aka yi. Kawai na tara musu projects da na kai na Gombe. Wasu ma ba abin da ya shafe ni ba ne, a gina asibiti na biliyan kaza, yin kaza na biliyan kaza. Wasu ma kawai alfarma za ka je ka nema kaga ana yi cewa a kawo wurin ku. Da aka haɗa mutanen, gwamna da kansa ya zo gida na ya karɓa, ya ce duk wannan adadin abin da ce masa, wallahi wannan ma ba a kammala ba. So in ka duba wannan, Irin alkhairan, sai ka je ka samu peace of mind cewa da dama sun amfana. Kuma ko a cikin 'yan uwa almajirai masu karanta, da dama 'ya'yansu kace-kace an ɗauke su ayyuka ta ɓangaren mu nemi alfarma muwa, don ba ma ɗaukan aiki, minista ba dokar ta ce ɗauki aiki.
Gaskiya, gaskiya, Professor, mun gode. Wannan abun zan so ka tsaya a nan gurin saboda wani abu ne wanda yake muna maka fatan alheri.
Amin ya
Kawai ya zamto dole ne ma mu tunatar da mutane, musamman saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba zai gode wa Allah ba wanda baya gode wa mutane. Ba za a je da nisa ba, mu a gidan talabijin din Sunna TV mu ma shaida ne akan irin wannan abu. Ɗaya daga cikin manyan ma'aikatanmu wanda da ka muka nemi ka ba mu slots, ka kuma sama masa aiki, yanzu nan ya fita daga aikin Sunna TV, mun ɗora shi aikin wani daban. Kuma akwai dabarbarun da aka yi aka taimaka. Allah ya saka maka da alheri.
Amin ya hayyu.
Kwanan nan wasu.